Abubuwa biyar da 'yan Jamhuriyar Nijar suka fi 'yan Najeriya, wanda kuma waɗannan abubuwa guda biyar kowa ya shaida cewa 'yan Nijar sun fi 'yan Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya. Kuma waɗannan abubuwa guda biyar su ne abubuwan da suke haɓaka tattalin arzikin ƙasa, su ne abubuwan da kowace ƙasa idan ta ginu a kansu take samun daraja da girma da ɗaukaka da kuma ci gaba. Kuma duk duniya ana girmama ƙasar da take da waɗannan abubuwa guda biyar da zan lissafo. Waɗannan abubuwa guda biyar duk duniya ana sha'awarsu, kuma ni ma na yi sha'awar a ce da ma waɗannan abubuwa guda biyar a ƙasa ta Najeriya suke. Tabbas yacce ƙasa ta Najeriya take, ita ce ƙasa mafi arziki a Afirka baki ɗaya, kuma ita ce mafi shahara a Afirka baki ɗaya, kuma ita ce ƙasa mafi girma da kuma tattalin arziki. Da a ce muna da waɗannan abubuwa guda biyar da Jamhuriyar Nijar suke da shi, da yanzu ƙasa ta ba za a rinƙa, babu wata ƙasa a Afirka da za a rinƙa haɗa ta da shi, sai dai a rinƙa haɗa ta da manyan ƙasashen duniya. To, ga su nan zan lissafa. Abu na farko shine kishin ƙasa. Duk duniya ta san cewar 'yan Jamhuriyar Nijar suna da bala'in kishin ƙasarsu, wanda kuma duk ƙasar da ta samu al'ummar da suke da kishinta, so zai wahala ka ga wannan ƙasar tana durƙushewa. Misali, zai wahala ka ga ɗan Nijar yana zagin ƙasarsa, komai ƙanƙantar ɗan Nijar, ko babba ko ƙarami, ko tsoho ko tsohuwa, ko mace ko namiji, zai wahala ka ga yana zagin ƙasarsa ko shugabannin ƙasarsa. Wannan kuma kishin ƙasa, duk ƙasar da ta samu al'ummar da suke kishinta, za ka ga ƙasar nan tana ci gaba. Kamar yadda muke gani a yanzu, Nijar tana ci gaba, don ko a kwanan nan ma mun ji rahoton Babban Bankin Duniya da yake cewa Jamhuriyar Nijar ta fita daga cikin jerin ƙasashe matalauta a duniya. Saboda me? Saboda sun fara haƙo ɗanyen mai, wanda kuma duk shekara-shekara za ka ga suna linka adadin man da suke haƙowa. Sannan kuma ko a wannan watan, ko wata ɗaya ma ba a yi ba, mun ga yadda shugaban ƙasarsu Mohamed Bazoum ya fitar da wani aiki wanda za a fara shimfiɗa bututun man fetur wanda zai fitar da shi zuwa ƙasashen waje, wanda ba komai ba ne yake kawo hakan illa kishin ƙasa. Sai kuma abu na biyu, girmama manya. Duk duniya ta san cewa 'yan Nijar suna girmama manyansu ƙwarai da gaske. Zai wahala ka ga 'yan Nijar suna zagin shugabanninsu, wanda wannan abun ma yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakon ƙasa. Duk ƙasar da ta zamana ƙasar da take cin mutuncin shugabanninta, ba ta musu addu'a sai zagin su, so zai wahala ka ga wannan ƙasar duk arzikinta ta ci gaba. Kamar ƙasarmu Najeriya, a kullum zai wahala ka ga ba a zagi shugaba ba, babba da yara da manya, an ma raina shugabanni. Zagin shugabanni a wajen 'yan ƙasa ta Najeriya, kamar me zan ce, duk da dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma an raina shugabanni. Sai abu na uku, addu'a. A kullum ɗan Nijar yana yin addu'a da fatan alkhairi wa ƙasarsa, ba kamar mu ba. A kullum rabin 'yan ƙasarmu, musamman 'yan kudancin ƙasarmu, burinsu su ga wani mummunan labari ya faru da ƙasarmu, su yi saurin yaɗa, ba ruwansu da addu'a wa ƙasarmu. Sai dai wasu ɗaiɗaiku daga arewacin ƙasarmu ne suke yi wa ƙasarmu addu'a. Sai kuma abu na huɗu shine neman na kai. A duk inda ka ga ɗan Nijar, za ka ga yana neman na kansa, kuma baya raina sana'a komai ƙanƙantarta, kuma a duk inda ya tsinci kansa. Saɓanin mu 'yan ƙasarmu Najeriya, zai wahala ka ga ɗan Najeriya yana yin sana'ar da ɗan Nijar zai zo Najeriya ya yi, ko kuma ya je wata ƙasa ta Afirka ya yi. Sai kuma abu na biyar shine gaskiya. A duk duniya, duk inda ɗan Nijar ya tsinci kanshi, za ka ga yana da gaskiya da riƙon amana. Shi yasa idan muka fita ƙasar waje, zai wahala ka ga an yadda da ɗan Najeriya kafin ɗan Nijar. Ko airport ka je za ka hau mota sai au jirgi, sai ɗan Nijar ya riga ka shiga jirgi kafin ɗan Najeriya ya hau. Saboda a duk inda ɗan Najeriya yake, kallon macuci ake masa, azzalumi. Duk da dai wannan kowa ya sani cewa 'yan kudancin Najeriya ne suka ɓata sunan 'yan Najeriya, ba wai 'yan arewacin Najeriya ba. Saboda mu 'yan arewacin Najeriya kusan halayyarmu da al'adarmu ɗaya da 'yan Nijar, saboda tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, da Hausawan arewacin Najeriya da 'yan Nijar gaba ɗayanmu a haɗe muke.
Sai da Turawa suka zo suka yi kutu-kutu, suka raba mu, suka haɗa mu da 'yan kudancin Najeriya. So 'yan kudancin Najeriya su ne suke fita duniya su ɓata sunanmu, su yi sai da ƙwaya, su yi miyagun ayyukan da suka ɓata sunanmu. So waɗannan abubuwa biyar su ne abubuwan da suke burge ni da 'yan Nijar. Kuma ina yi wa ƙasar Nijar fatan alkhairi, ina muku addu'a ci gaba. Kullum ina sha'awar ƙasarku, ina yi wa ƙasarku addu'a, ina yi ganin yacce kuke yi wa ƙasarku addu'a da kishinta. So Ubangiji Allah ya taimake ku, ya taimaki Jamhuriyar Nijar, ya taimaki arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Najeriya da Nijar 'yan uwan juna ne. Sannan ina ba ku haƙuri akan wasu daga cikin wawayen 'yan Najeriya da suke cin mutuncin ku, suke cin mutuncin Najeriya. Kuma ina so ku sani cewa an Nijar da Najeriya 'yan uwan juna ne, ba duka ba ne aka haɗu aka zama ɗaya.